Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yawa musulmi, a gurguje na taya ku murna, musamman ma'abota ilimi da basira a cikin addinin su. Ina taya ku murna na raguwar barna a ban ƙasa da sabon Allah da ɓata ainihin wato addinin Allah. Wannan rangwame da aka samu na barna a ban ƙasa abu ne na farin ciki, abu ne na murna ga duk mai imani. Wannan shine abin da addini ya koyar, sunna ta karantar, cewa ana samun hutu na zuci, wanda hutu na zuci aka samu hutu na ainihin wato yanayi duk lokacin da aka samu wata ainihin wato barna ko ta'adi ya ragu a cikin al'umma. Yawa musulmi, mutuwar Ɗahiru Usman Bauchi a matsayin Ɗahiru Bauchi na shi Ɗahiru Usman Bauchi, kowa ya san cewa ni'ima ce babba gagaruma da duk mai imani zai gode wa Allah, ya yaba wa Allah bisa wannan ni'ima. Malam Ɗahiru Usman Bauchi da ake cewa malam, kowa ya san cewa mutum ne wanda tafarkinsa sananne ne, shine ba da kariya ga tauhidi, ba da kariya ga shirka, ɗaurewa shirka gindi da halarta bautar wani Allah subhanahu wataala. Ɗahiru Usman Bauchi, yan uwa, ba daidai yake da sauran awam ko yan inna rududu na ɗariƙar Tijjaniya ba. Ɗahiru Usman Bauchi ra'as ne cikin da'awa ilal kufr wal ilhad, mulhid. الرجل عاش ملحدا ومات ملحدا، الرجل عاش كافرا ومات كافرا. Lam a'adla. Saboda haka bancan Ɗahiru Usman Bauchi ya mutu ka dinga tsammanin wai dan biɗa ne ya mutu, shi kuma dan biɗa musulmi ne, ya juzu listighfari lah ko ya juzu listighfaru lahu, wannan bai taso ba. Ko kuma wani wato bai sabo ne, farar hular sabo ya mutu, saboda haka ya halatta a nema mai ainihin wato gafara, wannan ba haka bane ba. Ɗahiru Usman Bauchi ya yada shirka ne. Ɗahiru Usman Bauchi ba ya yada wazifa bane ba da maulidi, a'a, ya yada bautar wani Allah ne, ya ɗaure wa shirka gindi ne, ya kuma tabbatar da cewa maƙiyi ne shi na duk wanda bai yadda da bautar wani Allah ba. Ya tabbatar da wannan, ya tabbatar da cewa masu cewa Allah yana da ɗa, masu cewa Allah ya haihu yana da mata, ya tabbatar da fifikonsu akan masu tauhidi, akan masu bautar Allah shi kaɗai. Ya zaɓi kafirci akan imani. Allah kuma ya ce: afa naj'alul muslimina kal mujrimin. Saboda haka Ɗahiru Usman Bauchi, mu matsayar addinin musulunci da muke sani a kansa shine babu wanda ya isa ya kare Ɗahiru Usman Bauchi daga murnar mu da farin cikin mu da jin daɗin mu. Babu wanda ya isa ya halarta cewa ba za mu yi murna da mutuwar wannan babban ɗagutu ba, sai lokacin da ka halarta mana abin da Ɗahiru Bauchi ya mutu yana kira a kai. Ma'ana ka ce mana tauhidi yake kira, abin da ke kira ba kafirci ba ne ba. Saboda haka Jalo, Jalo, Jalo Jalingo, inda kake tsammanin abin ba haka ba ne ba, ba wanda za ka ruɗa da cewa wai duk musulmi idan ba a san cewa munafiki ba ne ba, ya halatta a yi masa ne a nema masa gafara. Ba za mu tafi da kai wai matsalar da muke tattauna game da 'yan biɗa ba, wanda biɗa su bata kai su ga kafirci ba, cewa wai ya halatta a nema wa dan biɗa da bai kafirta ba gafara, sai dai bayyana ta da bayyana alhini ne ake da magana akai ba. Ba za mu tafi nan da kai ba. Za mu tsaya da kai cewa fa kullu muslimin ulima lam yu'lam annahu munafiqun jaza al-istighfaru la, cewa wai duk musulmin da ba a san munafiki bane, da ya ake gane munafiki? Da yaya ake gane munafiki? Menene kuma munafiki? Me kake nufi da munafiki? Akwai hanyar da ake sanin munafiki? In ka yadda akwai hanyoyin da ake gane munafiki, ka gaya mana. Ƙarshen ta so kake ka ce mana ai ba a gane munafiki, munafiki abu ne da yake cikin zuciyarsa, ya bayyana musulunci ne ya ɓoye kafir, saboda haka ba wanda zai san cewa wannan munafiki ne, saboda haka ya zuzu listighfaru lahu. Abin fa da Jalo kake so ka faɗa kenan, saboda rashin mutunci irin naka, wanda ba haka ne maganar ba. Yadda zancen yake shine, wanda aka san cewa ya warware musuluncinsa, ya warware musuluncinsa, ya yi wanda ya yi jayayya, ya yi juhudi ga tauhidi.
Wannan mutumin kafiri ne, ba musulmi ba ne ba shi. Ɗahiru Usman Bauchi baya cikin waɗanda za ka jira cewa wai kana buƙatar sai ka zo ka yi masa al'uzuru bil jahali ko ka masa uzuri da cewa ba za ka kafirta Ɗahiru Usman Bauchi ba. Ɗahiru Usman Bauchi kowa ya san cewa dillali ne na kafirci, dillali ne na shirka. Ya ta ike yi, safan sarin ɗinta ike da duk abin da aka bashi min kowa. Ya rayu tsawon rayuwarsa akan wannan tabarki. Ɗahiru Usman Bauchi, Ɗahiru Usman Bauchi babu abin da bai halatta ba na bautar wani Allah subhanahu wataala, na bautar shehunansa, ya kuma fifita kafircin. To yanzu me kake tara Ɗahiru Usman Bauchi idan baka yi murna ba? Kai, idan ba a yi murna da mutuwar Ɗahiru Usman Bauchi ba, don Allah yanzu kuna zaton Jalo Jalingo idan da za a ce Turji ya mutu ba zai murna ba? Turji, da za a ce Bello Turji ya bar duniya, me kuke tsammanin Jalo Jalingo zai yi? Ba zai murna ba kuke gani? Yanzu idan da Jalo Jalingo, idan da Bello Turji ne ya mutu sai muka yi murna, kuna ganin Jalo Jalingo zai ce mana mu daina murna? Dan Allah ni amsa nake so. Haka ne, na gana Kamala Abdulkadir. Shikenan mu je. Don Allah idan Bello Turji ya mutu, idan Bello Turji ya mutu ko Kacalla ya mutu cikin wayannan yan ta'adda, dan Allah sai muka yi murna, dan Allah Jalo Jalingo zai ja da mu, zai musu da mu? Me yasa? Wannan irin iskanci ne kenan. Ashe Jalo Jalingo duniyar mutane da kuɗin su da ake karɓa na fansa ya fi maka raɗaɗi akan aƙidar su ta bautar Allah shi kaɗai da ake ƙwace ake ba su shirka da kafirci. An taɓa ɗan iska ko a tarihin duniya irin ka, irin ka Ibrahim Jalo Jalingo, ka zo ka juya ka riginginta musulmi addinin su. Ahlus sunna suna zaune akan fitrar su, za su yi murna da mutuwar wanda yake yada shirka, yake kira zuwa kafirci. Kai kuma ka zo ka ɗaura gindi, ka ɗaura gindi rana tsaka, ka ce wai dan me za a yi murnan mutuwarsa, wai jaza listighfaru lahu, jaza listighfaru lahu, jaza listighfaru lahu. Ɗahir Bauchi kake ɗaure gindin cewa musulunci ya yada? Ɗahiru Usman Bauchi kake ɗaure gindin cewa ya yada addinin musulunci, ya mutu akan addinin musulunci? Wani musulunci kake magana? Musuluncin bautar Allah shi shi kadai, musuluncin kira zuwa ga bautar Allah shi kadai, kowane musulunci? La haula wala quwwata illa billah. Amma a ce wai ƙungiyar Izala, yan uwa musulmi, ƙungiyar Izala rasmiyan su kunna su sanar cewa wai Bala Lau da su Jalo Jalingo wai duk suna ta'aziyya. Dama shi wancan ɗaiɗaitaccen can Fantami, ba ma mamaki idan ɗaiɗaitacce irin Fantami ya yi alhini, ya zubar da hawaye, ya yi kuka, ya yi tumursuwa a cikin ƙasa saboda uban shi Ɗahiru Usman Bauchi ya mutu, ba za mu yi mamaki ba. Amma uban nan naka, in har ka yadda ubanka ne, ka ga cewa ubanka ne, ubanka ne, to Allah ya bar shi ubanka, Allah ya bar shi a ubanka. In dai wannan shine ubanka Fantami. Ranar murna za ku bata mana rai da bakin ciki. Ranar murnar, ranar farin ciki irin wannan rana ita ce za ku zo ku bata mana farin cikin mu da bacin rai. Ranar farin cikin, ranar farin ciki irin wannan ita ce za ku zo ku bata mana farin cikin mu da bakin ciki, ku dinga bata mana rai a irin wannan ranar da za mu yi celebration, a irin wannan ranar da za mu rasa me yake mana daɗi. A ita ce wacce za ka zo ka same mu ka ce za ka bata mana rai da cewa wai da Usman Bauchi wai musulmi ne, ya halatta a nema masa gafara. To shikenan, ka gaya mini yau ne kan wai akwai wanda zai ce ni musulmi ne, akwai wanda zai ce shi ba kirista bane ba, amma in ya mutu a ce ba za a nema mai gafara ba? Akwai? In dai Ɗahiru Usman Bauchi za ka gaya mana, ka zo ka kare mu in muka yi murna akan mutuwar Ɗahiru Usman Bauchi, in dai za ka zo ka ɗaure Ɗahiru Usman Bauchi, to don Allah wane ne a duniyan nan zai mutu? Wane ne zai mutu a duniyan nan? Wai tsaya, wai murnar da ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce ana yi, musulmi suna yi, dabbobi suna yi, duniya duka tana yi, wa in wa ya mutu ne ake murnar? Waye yake mutuwa? Ka san cewa Annabi sallama ce yake cewa wa idza mata rajul, wa idza mata ar-rajul al-fasiq, idan mutum fasiki ya mutu, fasiki fa wanda bid'ar sama bata kai ta Ɗahiru Bauchi ba, in ya mutu murna ake. Wanda bid'ar sama, wanda fasik, wanda bid'ar sama ta tsaya a ta mufassika, fasikantar da shi take yi kawai. Wannan shi ma shi ne fa Annabi sallama yake cewa ana murna fa istaraha minhu al-ibad wal bilad wal shajar wad dawab, duka suna murna da mutuwar wanda yake fasik, bid'ar sama bata kai ta Ɗahiru Bauchi ba. Kawai bai wuce laifinsa bai wuce na Bello Turji ba cewa yana kashe mutane. Kawai laifinsa bai wuce na waye Kacalla ba cikin yan kidnappers.
Bai wuce laifin kidnappers ba. Shine ba Annabi sallama ya ce in sun mutu fa ana farin ciki, ana murna, ko kuma in sun mutu gari da duniya da bayi kowa yana hutawa da sharrinsu. Wa'yancan da ba su kai Ɗahiru Bauchi ba an ce ana murna. To yanzu me kake so mi? Shine alhini kake so mi? Yan wa musulmi, kada ku manta, kada ku ce za ku mayar da abin a matsayin wayar da tafil, wai sun yi celebration a mutuwar Malam Idris, ko sun yi celebration a mutuwar Malam Ja'far, ko sun yi celebration a mutuwar koma wane ne. Ba dan wannan mu muke munna ba. Mu muna munna ne ba dan ramuwar gayya ba, domin idan da uban ɗaya daga cikinmu zai mutu a irin tafarkinsu ko ba akan addini ba sai su yi munna, to dan sun mutu ba za mu yi munna dan murama ba, ba za mu yi munna dan murama ba. Abin da nake nufi shine mu ba ramuwar gayya muke ba dan an taɓa malamanmu ba, dan an yi murna a mutuwar malamanmu ba. A'a, ba ramuwar gayya muke ba. Mu magana da muke, muna yin murna ne saboda addinin Allah ya tsira daga sharrin Ɗahiru Usman Bauchi, iskancin Ɗahiru Usman Bauchi da kafircin Ɗahiru Usman Bauchi. Allah ya rage mugun iri, Allah ya raba mugun, ya rage mugun iri, Allah ya rage mugun iri a ban ƙasa. Allah ta'ala ya cece mu. Muna sa ran mutuwar Ɗahiru Bauchi zama sanadin maganin tsaron da ake fama da shi a Najeriya. Mu ni yana mutuwa, wallahi abu daraja a raina ina ga Allah ya yi lokacin matsalar tsaro ta ƙare ne. Matsalar tsaro ce la'alla ta ƙare, shine Allah ya ɗauke babban wannan mujirimi. In ijramin Ɗahiru Bauchi ya ɗauke kaɗai a Najeriya, zai iya zama shine sanadin samun tsaro a Najeriya. Kai, kun san illar shirka ku a ban ƙasa? Kun san illar samun mushriki a ban ƙasa? Kun san illar samun mai da'awa zuwa ga shirka a ban ƙasa? Kun san illarsa kuwa? La haula wala quwwata illa billah. Ni abin da nake so yan wa musulmi ku fahimta, ba ramuwar gayya bace ba al'amarin, abin addini ne. Me yasa muke muna da mutuwa Ɗahiru Bauchi? Ɗahiru Bauchi da'in ne ila shirk, da'in ne ila kufr, da'in ne ila ilhad, mulhidun mushrikun kafir, mulhidun mushrikun kafir, mulhidun mushrikun kafir. Kamar Trump ne yau ya faɗi ya mutu, mai cewa Allah uku ne. Trump mai cewa Allah uku ne, mai halatta bautar Allah da Allah Uba, Allah Ruhi mai tsarki. Trump mai cewa Annabi Isa yana da ɗan Allah ne. Wannan muke maku maganar cewa in ya mutu yau zamu munna. Ina ga mai ɗaura gindin addiyar addinin Allah, addinin kowa Allah ne, mai aƙidar kowa Allah ne, shine wanda ba za mu kuma yi murna ba. Yanzu in dai Trump zai mutu kai murna a matsayinsa na jakin kafiri wanda bai iya kira. Idan dai har Trump zai mutu ka iya yin murna saboda yana bautar Allah uku, ababen bauta uku, ya ce Allah uku ne, ko ya ce Allah Allah da Allah Uba, Allah Ruhi mai tsarki, in za ka iya murna da mutuwarsa, sai wanda ice kuma kowa ma shikenan a tarkata abin masa Allah ne. Wai ku tsaya, idan yanzu wannan istighfari ga ɗayi rubu, wai dan Allah addinin nan ake yi ne ko me ake yi? Yan ku tsaya ma ku ci. Wai dan Allah akwai wanda in ya mutu ake murna a musulunci? Wai akwai shi mashru, akwai mashru'iyyar wani zai iya mutuwa ma wai ai munnan nan ne, ai farin cikin nan ne, ko babu? Wai akwai wanda in ya mutu mu musulmi muke murna ne ma ko babu? A ba mu amsar wannan tambayar. Akwai? A gaya mana me zai aikata. Duk abin da zaka lissafa Ɗahiru Usman Bauchi yayi. In sharaɗan da zaka lissafo Jalo Jalingo, in zaka lissafa sharaɗa 100, na rantse da Allah Ɗahiru Usman Bauchi ya cika sharaɗin ya ninka. Duk iskancin da zaka yi kana kwane kwane ka kawo mana, amma mu dai a karance ka rubuto mana, shin yana halatta, akwai a inda yake halatta wani in ya mutu mutuwa a munnar wane ya mutu? Yanzu Turji ya halatta mai munna ya mutu? Yan wa gaskiya a rubuta mana amsa. Ya halatta mai munna yau in aka ce an sa sojojin Najeriya sun samu nasarar kashe Turji? Ya halatta ko bai halatta ba? In haramun ne a gaya mana, saboda kada sai mun zo mun yi a ce mana ba kyau. In Turji ya mutu za mu iya murna? Ya halatta mai murna a musulunci ko haramun ne muka yi murna? In Kacalla ya mutu za mu yi murna? Ya halatta mai murna ko bai halatta mai murna ba? Don Allah, 'yan ta'addan nan da suke kashe rayuka tun daga kan 'yan Boko Haram, don Allah idan aka kashe su za mu murna? Wai da aka kashe Muhammad Yusuf kayi murna? Wai da aka kashe Shekau kayi murna? Me yasa kai murna? Ba mutuwa bace ba? Me yasa kai murna? Saboda me kai murna? Saboda ɗan ta'adda mai asarar rayukan mutane ya mutu, saboda macuci a mai kwatar duniyar mutane ya mutu. Sai mai kwatar addini da aƙidar mutane ne zai mutu ka ce mana ba a murna?
Mahaukacin ina ne kai, bawan Allah? Yan musulmi, dole ne a bamu wannan amsa. Idan akwai lokacin da ka iya halatta a yi murna da mutuwar wani a addinin Musulunci, in dai akwai wanda ake iya murna in ya mutu, to a faɗa mana siffofin da mutum zai mutu a iya yin murna da mutuwarsa. Wallahi ko Trump ka ce da ni shi in ya mutu ya halatta a yi murna, zan tambaye ka me yasa. Sai ka ga dalilin da isa ka ce in Trump ya mutu za a yi murna. Ka gaya me yasa ka ce in Trump ya mutu za a yi murna. Laifinsa ya ce Allah uku ne? Laifinsa shine ya ce ya bauta wa Annabi Isa? To Ɗahir Bauchi ya ce a bauta wa Ahmadu Tijjani. Da wanda ya ce a bauta wa Ahmadu Tijjani da wanda ya ce a bauta wa Annabi Isa, wane ne ya kamata in mun yi ya mutu mai murna? Wannan amsar idan ba za a ba mu ita ba, to za mu kai me yasa kuke so sai ku bata mana rai ne a ranar farin ciki, ranar celebration? Me yasa kuke so sai ku bata mana murnan mu ne da farin ciki mu, sai kun bata mana nishadin mu ne yau? Waye turo ku ku bata mana murnan mu? Ni abin da nake so shine, na yadda ka ce da ni ya halatta in Kiristoci sun mutu, in azaman azaman ya mutu a yi murna, idan Trump ya mutu a yi murna, idan Netanyahu ya mutu, duk wani arne da kake so ka faɗi cewa ya halatta in ya mutu a yi murna, ina so ka faɗa. Zan ce maka me yasa a haƙƙin wannan ka ce, me yasa, me dalili? Kirista mai cewa Allah ɗayan uku ne, in ya mutu ya halatta a yi murna, haka ka ce ko? To shikenan, mun karɓa, ba matsala. Sai mu ce ma to menene aqidar shi kuma Dahiru Usman Bauchi? A karanto mana aqidar Dahiru Usman Bauchi. Bari mu tattaro aqidar Dahiru Usman Bauchi. Idan Kirista yana bautar Annabi Isa ya zama arne. Trump bautar Annabi Isa yake yi, amma ya zama kafirin da kai yadda in Trump ya mutu in murna. To shi kuma mai ganin ya halatta a bauta wa ƙasa da Annabi Isa fa, ya halatta a bauta wa ƙasan ƙasan wulaƙantattu ma, wa'annan kafiran Tijjani da Ahmadu Tijjani da Ahmadu Tijjani da Ibrahim Inyass, wanda kuma yake ganin ya halatta a kira su, a roƙe su, a bauta musu ba, shi kuma bai halatta ne murna ba? Shi bai halatta murna ba? Da wancan ne ya kamata ya halatta a yi murna, wannan bai halatta ba? Abin da ya kamata yan uwa musulmi ku gane shi ne, abin da muke da bambanci da shi da Jalo Jalingo, abin da muke da bambanci da shi da duk wani ɗan iska irin su Izala da su Balalau da sauransu, abin da muke da bambanci da su babba guda ɗaya ne, yan uwa musulmi, shine wai bautan nan ta wani Allah, bautan nan ta wani Allah ta shehunnai, bautan nan ta wani Allah ta da ake yi, wai wannan bautar shirka ce, kafirci ce? Ita da masu bautar Annabi Isa akwai bambanci? Yawa, akwai bambanci. Mu sai muke ganin ba bambanci, wanda ya bauta wa Annabi Isa da wanda ya bauta wa Inyasi, wanda ya ce a zo a bauta Annabi Isa da wanda ya ce a zo a bauta wa Inyasi, mu sai muka ce duka ɗaya ne, kafirci ne, shirka ne, ba musulmi a cikinsu. Yan mun gano wannan? Su kuma sai suke ganin kamar fa akwai bambanci, gwanda wanda ya bauta wa Inyasi da wanda ya bauta wa Annabi Isa. Wanda ya bauta wa Annabi Isa arni ne, wanda ya bauta wa Annabi Isa, annabi wanda ya bauta wa kuma Tijjani ba mu da dan uwan mu ne. Wanda ya bauta wa Annabi Isa arni ne, amma wanda ya bauta wa Ibrahim Inyasi namu ne. Wanda ya bauta wa Uzairu kafiri ne, arni ne, amma wanda ya bauta wa ainihin wato Abdulkadir Jilani musulmi ne. Wannan fa shine sabanin mu. Kun yadda? Tilka idan qismatun dhiza. Wannan shine asalin rabo na zalunci. Ai mu a aƙidar addinin Musulunci, kasancewar ka ce na yi imani sai ka yi shirka baya bambanta ka da wanda ici dama ban yi imani ba yake shirka. Ba bambanci, sam bambanci. Me nake nufi da wanda ya ce ya yi imani da fatar baki? La ilaha illallah tana da sharuɗa, yan uwa. In mutum bai zo da sharuɗan nata ba, bate ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala la ilaha illallah wa kafara bima yu'badu min dunillah. Wanda ya ce la ilaha illallah wa kafara bima yu'badu min dunillah, sannan ya kafirce wa duk abin da ake bauta kuma bayan Allah. Idan baka kafirce wa duk abin da ake bauta kuma bayan Allah ba, ko ka ce la ilaha illallah ba ta yi ba, ko ka ce la ilaha illallah ba ta yi ba, matuƙar baka kafirce wa duk wanda ake bauta kuma bayan Allah subhanahu wataala ba. To wannan shine matsayin su Dahiru Usman Bauchi. Sun faɗa ne sun ce me mu ma mun yi imani la ilaha illallah, sun ma ce suna faɗar ta kullun sau 100 a wazifa, amma kuma walam yakfuru bima yu'badu min dunillah, ba su kafirce wa ababen bauta kuma bayan Allah ba. Yanzu wannan ta yi ta gamsar kenan. Jalo Jalingo, Jami'a Islamiyya da ka zo ka ci kuɗin su a banza, ka ci shinkafa ka zaba ka gane komai ba, ka aƙida ka dawo kai PhD ka dawo. Yanzu dama abin da ka koyo kenan shine ka zo ka bayyana wa mutane cewa kawai wai Dahiru Usman Bauchi wai musulmi ne. Ya gama yaƙi da shirk da tauhidi shekara sama da 100, shekara sama da 80, tun da ita so, tun yadda ita so, tun yana da sauran kwari yake faɗa da tauhidi, yake yaɗa shirka. Shine yanzu zai zo ya mutu ka zo kana tare masa faɗa, wai tare faɗa ma, wai kai ga tsohon kungurmin ɗan bariki, wai kai zaka zo ka tare masa faɗa ma. Amma ina ga yan kada mu ci lokaci. Malam Baffa, ina ga ku haɗu da Malam Baffa a shafin sa, ni ma zan bayyana a can shafin. Wannan kawai taɓin gishi ne ma da shafin Malam Baffa insha Allah. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasallam.